Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka, channel ɗin Yusuf TV. Tutorial namu na yau, har yanzu za mu sake bayani ne dai akan electronic configuration, ta yadda mutum zai bambance ko zai gane ko zai iya nemo group na element da kuma period ɗin element da kuma block ɗin element. A tutorial ɗinmu na baya mun yi bayani ne akan, mun ba da misali ne akan sodium da kuma aluminium. Tutorial ɗinmu na yau kuma za mu yi bayani ne, za mu ƙara ba da misali ne akan magnesium da kuma calcium. Magnesium da kuma calcium. So misalin a nan shine, idan muka ɗauko magnesium wanda yake da symbol ɗinsa Mg. Magnesium element ne wanda yake da atomic number sa guda 12, ma'ana 12 atomic number. Ma'ana yana da 12 atomic number. Da farko, kafin mu fara gane group ɗin magnesium da kuma period ɗin magnesium ko kuma block ɗin magnesium, shine sai mun fara cire electronic configuration na wannan magnesium ɗin. Wajen cire electronic configuration, hanyoyi guda biyu ne za mu iya bi ta wannan hanyar. Akwai wanda muke cewa mai shell. Wannan shell ɗin farko ne. Shell ɗin farko yana ɗaukan electron ne guda biyu. Idan ya ɗauki electron guda biyu ya cika, ba zai yiwu a ƙara masa wani electron ba, sai dai a buɗe shell ɗin gaba. Ya danganta da yawan electron da kake da shi. Misali, idan muka ce wannan shell ɗin mun sa masa electron guda ɗaya, mun sa masa electron guda ɗaya, ya zama muna da electron, mun sa electron guda biyu. A cikin 12 mun cire biyu, saura electron guda 10. To yanzu a nan gurin ba zai mu ƙara wani electron ba, sai dai mu buɗe shell ɗin gaba. Shell ɗin gaba shine idan muka buɗe shi kuma, shell ɗin gaba yana ɗaukan electron ne guda takwas takwas, ya danganta da yawan electron da kake da shi. Idan muka ce za mu saka electron guda takwas a nan, mun ce mun sa ɗaya a nan, mun saka wani electron ɗaya a nan. Nan mun sa electron guda ɗaya, nan ma mun saka electron guda ɗaya. Nan mun ƙara electron guda ɗaya, nan ma mun ƙara electron guda ɗaya. Idan muka dawo gefen nan, za mu sake sa electron guda ɗaya, nan gefen ma za mu ƙara electron guda ɗaya. Idan kuka duba, za ku ga mun saka electron guda takwas: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. To wannan shell ɗin ma ya cika, ba zai yiwu a ƙara masa wani electron ba, sai dai a buɗe shell ɗin gaba. Yanzu a nan muna da electron guda nawa? Muna da electron ɗinmu guda 10. A cikin muna da guda biyu, a waje muna da guda takwas. Ya zama muna da electron guda 10, amma kuma mu electron ɗinmu guda 12 ne. Saura electron biyu wannan ya cika. Za mu sake ƙoƙari mu sake buɗe shell ɗin gaba. Shell ɗin gaba, electron ɗinmu da ya rage nawa ne? Muna da electron da ya rage guda biyu. Idan muka sa electron ɗaya a nan, za mu sake sa electron ɗaya a nan. Idan muka ƙirga, za mu ga yanzu electron namu sun cika guda 12. Misali, daga cikin muna da electron guda biyu: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12. Muna da electron ɗinmu guda 12. To wannan ita ce hanya ɗaya ta yadda za ka iya cire electronic configuration na element. Idan ba wannan ba kuma, za ka yi amfani da wannan wanda ake cewa na Aufbau principle: 1s 2, 2s 2, 2p 6, 3s 2. A wannan electronic configuration ɗin kuma muna da s, muna da p. Duk inda s take, tana ɗaukan electron ne daga guda ɗaya zuwa biyu. Idan ya kai electron guda biyu ya cika, sai dai ƙara wulla wani next. Idan muka dawo nan ma, za mu ga muna da electron guda biyu. Duk inda s take, ko a ina take, tana ɗaukan electron ne daga guda ɗaya zuwa guda biyu. Duk inda p take kuma, tana ɗaukan electron ne daga guda ɗaya zuwa guda shida. Ita ma in ta kai shida ta cika, sai ta wulla electron ɗin gaba. Idan muka ƙirga nan electron ɗin da muke suna electron guda biyu, ga biyu muna da guda huɗu, ga shida muna da guda 10, ga biyu muna da guda 12. A nan ma mun cire electronic configuration. Hanya biyu ce: ko ka cire ta wannan ko kuma ka cire ta wannan. To amma akwai wani abin da in ka zo nema ba zai yiwu ka same shi ta nan ba, dole sai dai ka same shi ta nan. To yanzu mun cire electronic configuration na sodium. To yanzu me ya rage za mu duba? Yanzu za mu duba group. Za mu ga wannan magnesium ɗin a wani group yake, sannan magnesium a wani period yake, sannan magnesium kuma yana wani block ne. Yana P block ne, yana S block ne, yana D block ne, ba mu sani ba. Mu fara magana akan group.
Ta yadda ake gane group a cikin, ta yadda ake gane element a wani group yake, idan ka cire electronic configuration ɗinka kamar haka, sai ka duba shi group. Ta yadda ake gane shi a wannan na shell shell ɗin shine za ka duba shell ɗinka na ƙarshe, electron nawa ne a kansa. Yawan electron ɗin da suke kan shell ɗin ƙarshe su ne group ɗinka. Shell ɗinka na ƙarshe za ka duba electron guda nawa ne a kai. Yawan electron da suke kai su ne group. A nan muna da electron guda nawa ne a ƙarshe? Ɗaya, biyu. Shell ɗin na ƙarshe electron biyu ne kaɗai a kai. Ta ga wannan iya mana maganan cewa magnesium iya group 2. Idan muka dawo na wannan ɓangaren kuma, shi kuma za mu duba shi ma lambar da muka saka ta ƙarshe. In kuma a wannan hanya za mu bi, lambar da muka saka ta ƙarshe ita kuma lamba nawa ce in tana kan S? Sai mu ga lamba nawa ce ita ma, ga shi guda biyu. Da haka wannan element ɗin yana group 2. Nan electron ɗin da yake guda nawa ne na ƙarshe? Guda biyu. A wannan kuma lamba nawa ce ta ƙarshe? Guda biyu. Yana group 2. Idan muka na magana period, a period kuma shine za mu duba akan wannan. In misali za mu yi amfani da wannan ne, shell shell ɗin da kake buɗe, yawan shell ɗin da ka buɗe shine yawan period ɗinka. A nan mun buɗe shell guda uku, ɗaya, biyu, uku. Wannan iya nuna maka cewa wannan magnesium iya period 3 ne. Magnesium yana period 3. Mun buɗe shell ɗaya, shell biyu, shell uku, yana period 3. Idan muka ce kuma za mu yi amfani da ta wannan hanyar, shi kuma za ka duba last number nan naka manya. Nan ka ce 1, 2, 2, 3. Number da tafi kowace yawa wacce ce? Number tafi kowace yawa, wacce tafi kowace yawa ita ce period ɗinka. A nan ta ce mun buɗe shell guda uku, ɗaya, biyu, uku, shine period namu. A nan kuma lambar ta fiwa za ka duba ta ƙarshe, 3. Ta haka aluminium iya period 3. Idan muka na magana block, to block kuma ba za mu iya gane shi ta nan ba, sai dai mu gane block kuma ta wannan periodic table, sai dai mu gane ta wannan electronic configuration. Block kuma shine zaka duba wannan alphabet ɗin da ka saka, alphabet ɗin ƙarshe zaka duba. Idan P ce, to wannan element ɗin yana P block. Idan kuma D ce, iya D block. Amma idan ka duba namu, mu S ne da mu. Da haka za mu ce magnesium iya ne iya S, yana S block. Wannan shine misalin sodium na magnesium. Idan muka ƙara duba misali na gaba, misali na gaba, idan muka ce mun ɗauki calcium. Calcium yana da symbol ɗinsa shine Ca. Calcium kuma element ne wanda yake da atomic number sa guda 20, 20. Idan muka ci za mu dashi na mu cire masa electronic configuration, mu yi amfani da irin wannan, sai mu buɗe shell ɗin farko. Mun ce duk inda shell ɗin farko yake, ce yana ɗaukan electron ne guda biyu, sai mu sa guda biyu, 1, 2, ya cika. Sai mu buɗe shell ɗin gaba. Shell ɗin gaba in muka sake buɗe shi kuma ɗaukan guda takwas ne, ya danganta da yawan electron ɗin da kake da shi. Sai mu saka takwas. Mun sa ɗaya, mun sa biyu, mun sa uku, mun sa huɗu, mun sa biyar, mun sa shida, mun sa bakwai, mun sa takwas. Ana mun saka electron guda takwas, ga biyu a ciki, ya zama 10. Kuma mu electron ɗinmu guda 20 ne. Za mu sake buɗe shell ɗin gaba. Shell ɗin gaba za mu sake zuba electron. Nan muna da 10, za mu sake zuba wani takwas. Na biyu, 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 ya zama na da electron guda 18. Za mu sake buɗe na gaba, tunda electron ɗinmu mu guda 20 muke da shi. Na gaba shine za mu sake sa electron ɗaya, za mu sa electron ɗaya. A nan idan muka duba, za mu ga a ciki muna da electron guda biyu. Shell na biyu muna electron guda takwas, ya zama electron guda 10. Shine ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Shell na gaba muna da guda takwas, zai zama 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. A waje kuma na guda biyu, ya zama 19, 20. Yanzu a nan mun cire electron ɗinmu guda 20 a wannan na shell ɗin. Idan ba wannan ba kuma kace za mu iya amfani da wannan 1s 2, 2s 2, 2p6, 3s 2, 3p6, then 4s 2. Duk inda s take tana ɗaukan guda biyu kamar yadda na faɗa muku, daga ɗaya zuwa biyu. Duk inda p take tana ɗaukan daga ɗaya zuwa shida. To, daga ɗaya zuwa shida, wannan 3 ce, daga ɗaya zuwa shida.
Sai muka ce mun sa biyu a nan, ga biyu ya zama hudu, ga shida ya zama 10, ga biyu ya zama 12, ga shida ya zama 18, ga biyu ya zama 20. A nan ma mun cire electronic configuration ɗinmu, ya fita daidai. Abin da za mu duba nan shine za mu duba group. Calcium yana wani group? Period. Calcium yana wani period? Block. Calcium a wani block yake? A kullum na ce wajen gane group a nan shine za ka duba shell ɗinka na ƙarshe. Yawan electron ɗin da ke kan shell ɗin ƙarshe shine group. Muna da 1, 2, don haka calcium iya group 2. Idan muka dawo wannan kuma, za mu duba wannan number nan ta ƙarshe guda nawa ce aka yi? Biyu. Don haka calcium iya group 2. Sannan sai period. Period kuma muka ce idan muka amfani wannan electronic configuration ɗin, yawan shell ɗin da ka buɗe shi ne yawan period ɗinka. Idan ka buɗe shell biyu, yana period 2. Idan ka buɗe shell uku, iya period 3. So amma mu anan shell nawa muka buɗe? Mun buɗe shell ɗaya, biyu, uku, huɗu. Mun buɗe shell ɗinmu guda huɗu ne, da haka iya period 4 a kamar yadda wannan electronic configuration ya nuna. Idan muka yi amfani kuma da wannan, za mu ga anan shi kuma ka duba last number ka na ƙarshen nan, highest number ka nawa ne? Muna da 4. Nan ya ce muna da mun buɗe box ɗin mu huɗu, period 4. Nan kuma an ce yawan number tafi kowace yawa 4, da haka calcium iya period 4. Block. A block kuma za mu duba, sai mu ga a wanne alphabet ne na ƙarshe. P ce a ƙarshen 4 ɗin nan, ko D ce, ko kuma S? Yanzu nan mu S ce a ƙarshe. Tunda S ce a ƙarshe, zai kasance na S block, yana S block. Wannan shine misalin yadda ake nemo group. Idan muka duba a magnesium, muna da group 2, gashi nan. Then idan muka dawo calcium, yana group 2. Idan muka dawo period ɗin magnesium, iya period 3. Idan muka dawo period ɗin calcium, iya period 4. Idan muka dawo block a magnesium, iya S block. Idan muka dawo block a calcium, yana S block. Wanda nan muka duba, za mu ga wannan shine yana mai calcium da magnesium, they have the same group, they have the same group. Group ɗinsu daidai ne, biyu biyu, but different period. Period ne kaɗai bambanta su. Group ɗinsu are the same group, group 2, group 2, but different period, period 3, nan kuma period 4, and also kuma the same block, block S, block S. So yanzu a calcium shine a kowane lokaci za ga an sama calcium 2 plus. Shi na maganar cewa calcium electron ɗinsa guda biyu ne da shi a waje, plus, tunda plus yana indicating maka zai donate ne. Idan muka da magnesium, shi ma za a ga magnesium shi ma ana rubuta sa haka, magnesium 2 plus. Magnesium shi gashi kamar haka, yana nawa? Yana group 2. Shine magnesium za a sama 2 plus, ma'ana ana maka indicating 2 ne da shi a waje, zai iya donating. Wannan ita ce ƙarshen lecture mu ta yau. Muna godiya da kallon tashar da kuka yi ta Yusuf.